Wata rana ga azumi, ku diba irin cikowar da masallacin Sultan Bello ke yi ga ana tafsirin Ramalana. Masallacin nan ya cika, harabar masallaci cika har bakin titi, duk mutane ne. Wata rana saboda tsokana, sai 'yan ɗariƙa sun ka turo wani mutum. Ya zo ya shigo har cikin masallaci, ya shigo har gaba, ga teburin Malam Abubakar Gumi ne ya zo ne ya zo kusa ga Malam Abubakar Gumi. Ɗan ɗariƙa ne ya zo shi an kai. Ana cikin tafsiri mala an taru ana cikin tafsiri, sai ban Allah nan kawai ya miƙe ya ce, "Malam Abubakar Gumi, ka kafirta." Cikin masallacin Sultan Bello fa. "Malam, ka kafirta." Sai an kayo mai ca, malle ca, ku saurara, ku kowa ya zauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Sun ka zauna, eh? Buge shi. To shi bai bari an ka buge shi ba. An yi mai ca, ya ce kowa ya zauna, ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Na kafirta? Ya ce, ya za a yi in musulunta? Ya ce ka sake kalmar shahada. Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na musulunta. Ya ce to zauna. Sai ya ce mu ci gaba da karatu. Sai an ka ci gaba da karatu. Abin yawa mutane ciyo, kowa bai taba shi ba. Haka an ka ci gaba da karatu, shikenan wannan ta wuce. Ya kafirta kuma ya musulunta. Da an ka koma gida ga ta malaka ya ce kuna tsammanin iri ne yayi haka na ai izo shi an kai. She gashi kuma bayan 'yan kwanaki yaron yana faɗi, mutumin yana faɗi da bakin cewa turo shi an kai. Me manufa? Kowa dai ya san irin yadda masallacin Sultan Bello ke cika. Sannan duk almajiran malam ne masoya suna iya kashewa ko a kashe su akan Malam Abubakar Gumi. To a zo gaba gare su a ce mallam ya kafirta. Duk duniya akwai tsokanar tafi wannan. Abinda an kaso da an fara bugu ne na ana raga shi, sai an kashe shi. In an kashe shi dama abin neman su kenan, abin da suke so. In an kashe shi shikenan sai hukuma ta shigo. Matakin farko shine an yi rikici Sultan Bello har an yi kisan kai, sai a rufe masallacin. Kaga tafsirin ya tsaya, sannan sai a ci gaba da shari'a, a kama yawo, ba inda 'yan sanda, ba a yawo, ba inda kotu. Tafsirin da ya tsaya, dama abin da suke so kenan. To da yake babanmu mai hankali ne, kaga sai ya ce a kowa bai taba shi ba. Shi da baya da kai ne ya zo yana faɗi wallahi turo shi an kai yayi haka nan. Yanzu ina tambayar ku don Allah, wa zai zo masallacin Tudun Wada inda Ɗahiru Bauchi ke tafsiri ya ce ma Ɗahiru Bauchi ka kafirta ya ta lafiya? Eh? To, sai da tarihi. Kun ba Ɗahiru ba ko nan ka kace mai haka nan da kika hita lafiya. Kaga babanmu wanda ya fi na kowa. Kaga Allah ya bashi hankuri. Kuma da hankurin yadda irin jaya makiya Allah ya taimaka mishi. Ga tsoron Allah gwargwado abin da ya bayyana. Ga tawali'u. Sannan ga aiki da ilimin. Mallam Abubakar Gumi ya riƙa muƙamin da ba maganar riga ake yi ba, duk abin da yake so ya isa ya mallake shi. Ba maganar riga ba, amma ku diba yadda ya rayu da jallabiya. Dan nan har maka yan an kira shi mitin na Rabidatul Alamil Islam da jallabiya yake tafiya. Wata rana zamanin sarkin musulmi Ibrahim Dasuki, Allah ya gafarta musu. An wa sarkin musulmi Dasuki rasuwa, wata ƴar uwar sarkin musulmi Dasuki ta rasu. Mallam Abubakar Gumi ya jawo tawaga su Sanusi Gumbi.
Amarya, amarya, amarya na. A'a, wai ya naga kwata-kwata ba fara a fuskar ki, ba kya murmushi.
To ba kai ne ba nayi nayi ka saka ni a makarantar Islamiyya ka bar ni kaɗai sai zaman kaɗai sai nake.
Wato saki a makarantar Islamiyya ƴan maza su ta kalle ki ko? Wallahi ba zai yi ba. Shi yasa na nemo hanya mafi sauƙi da zaki karatun ki a cikin wayarki.
Wayata kuma?
Kwarai da gaske.
Ta yaya kenan?
Ai Alfauzan Online Islamiyya School su ne suka fito da sabuwar hanyar da zaka iya yin karatunka na addini a cikin wayarka.
Kamar me da me da me kenan?
Suna koyar da karatun Alkur'ani da kuma haddar karatun Kur'ani. Suna koyar da hadisai da kuma addu'o'in da musulunci ya tanada.
A gaskiya wannan tsari na Alfauzan Online Islamiyya School ya burge ni kuma zan yi rijista domin ɗaukan ilimi mai amfani.
Masha Allah. Ba ma iya matata ba, hatta ku masu kallon mu kuna da damar da za ku yi rijista da Alfauzan Online Islamiyya School.
Domin samun ingantaccen ilimi a cikin wayoyin. Ina waɗanda suke da burin shiga Islamiyya amma aikin su yaƙi ba su damar shiga, sai ga dama ta samu. Suna koyar da abubuwa da dama kamar karatun Alkur'ani da kuma haddar karatun Alkur'ani, hadisai ingantattu, sannan akwai addu'o'i na musamman waɗanda Musulunci ya tanada. Domin sanin yadda za ka yi rijista da su ko kuma ƙarin bayani, ga lambobin wayansu nan, za ku iya ɗauka kai tsaye ku kira su ko kuma ku yi musu magana ta wasu. Hatta ni ma da nake zuwa aiki na ina karatu da Alfauzan Online Islamiyya School, kuma baya hana ni yin aiki na. Masha Allah. Komai daidai ko? Sai na da.
Allah ya kiyaye.